Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar, al'umma sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda take wakana a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yau dai muna Talata 29 ga watan 10 shekarar 2024. To kamar yadda za ku ji dai, a yanzu haka al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu bayan da ziyarar Prime Minister Ali Lamine Zeine wacce ya kai ƙasar Amurka, wanda suka samu zama da sakataren ƙasar Amurkan domin tattaunawa akan al'amuran da suka danganci tattalin arziki da kuma batun demokuraɗiyya. Wannan dai al'amari ya sa al'umma na ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan zama da aka yi tsakanin Firayim Minista da kuma sakataren ƙasar Amurkan a yayin ziyarar da ya kai. Cikin masu tofa albarkacin bakinsu akwai irin su Alhaji Sumaila Ahmadu, shi ma dai ya yi batu akan wannan al'amari kamar yadda za ku ji. Haka zalika akwai wasu rahotannin ma dai da muke ɗauke da su a Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna ɗauke da wani rahotanni na garan bawul da gwamnatin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ta yi wa fannin masu bautar ƙasa, wanda za a ɗaga likafar su kamar yadda za ku jire a cikin rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaga darajar Jamhuriyar Nijar da ma wannan gwamnati ta CNSP da ma kafatanin ilahirin al'ummar Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga dai rahotannin da muka tanadar muku a yanzu haka, sai a yi sauraro lafiya.
A Jamhuriyar Nijar, al'umma na tofa albarkacin baki da mayar da martani bayan wata ganawa da Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi tare da ofishin ma'aikatar harkokin wajen Amurka yayin ziyarar aiki da ta kai shi ƙasar ta Amurka, inda ɓangarorin biyu suka sha alwashin ƙarfafa hulɗar dangantaka tsakaninsu. Sai dai wasu na ganin cewa tamkar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ke yankin yammacin Afirka da sojoji suka ƙwace madafun iko ta rasa cikakkiyar alƙiblar hulɗa da manyan ƙasashen yammacin duniya. Wakilinmu daga Yamai, fadar gwamnatin ƙasar, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Yayin wata ziyara ce dai da ya kai a Amurka, Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da ƙaramin sakataren harkokin wajen na Amurka Kurt Campbell suka jaddada aniyarsa ta neman hanyoyin da suka dace domin bunƙasa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Inda ƙaramin sakataren na Amurka Campbell ya taɓo batun ayyukan da ƙasar Amurka ke yi domin al'ummar Nijar, tare da baiwa Nijar ɗin ƙwarin gwiwa na ta ƙoƙarta wajen komawa ga tafarki na demokuraɗiyya. Sai dai tuni wannan batu ya ɗauki hankalin da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar da ke ganin matsayin na Nijar shine na hulɗa ta gana ka ganawa, amma ba tare da wani katsalandan a harkokin cikin gida ba. Mamman Bashar ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum.
Ita ƙasar Nijar tana son ta tabbatar da incinta ga kowace ƙasa ta duniya. Babu wadda za ta ce mata ga yadda za ta yi koko ga yadda ba za ta yi ba. Sannan ta buɗe ƙoyinta daga ko'ina na kowace ƙasa ta duniya.
Sai dai a hannu ɗaya wasu 'yan ƙasar ta Nijar irin su Omar Sule, shugaban ƙungiyar nan ta FCR masu fafutukar kare haƙƙin jama'a da ci gaban demokuraɗiyya, na ganin cewa dole ne fa Nijar ɗin ta yi hulɗa da waɗannan ƙasashe na yamma irin su Amurka.
Su waɗannan ƙasashe kamar su Amurka da sauransu, ƙasashe ne waɗanda idan muna son mu gina waɗannan ƙasashe namu, dole sai mun hulɗa da su, saboda su ke ba da bashi da lamuni, su ke ba da bashi abin da ya shayi wato ayyuka na gine-ginen ƙasa. Don haka dole ne sai an yi hulɗa da su waɗancan ƙasashe. Su kuma akwai abubuwa waɗanda ake iya nema wajen su. Wasu suna ganin cewa da wannan balago da Firaministan Nijar ya je ƙasar Amurka kamar wato amai Allah shi ne. A'a.
Da dama dai na ganin cewa ya kyauta Nijar ɗin ita kanta ta samar da alƙibla a hulɗar da take da manyan ƙasashe, Kuma da yake magana kan wannan batu, ɗan siyasa kuma mai sharhi ta kafofin sadarwa Sumela Ahmadu a Waiwaya ya ce tun dama dai Nijar bata katse hulɗa da Amurka ba, ta katse hulɗar soja ne.
To mu menene muke so, ko mu menene namu? Tunda mu yanzu hulɗa da muke so a yi da kowace irin ƙasa ta duniya, hulɗa ta cewa a menene riba da ƙasar mu za ta samu kahin a ce a an yarda ko kuma da sauransu. Saboda in aka ce za a komo cewar a'a, sai mun yi kaza a mu kaza, kenan ba a huto daga inda ake ba. Sannan yau hulɗa da Amerika sai mun tsaya mun sake nazari ba, saboda ga Rasha, ga Amerika, ga su Iran. To nan wurin wani abu ne shi ma wanda dole dole sai an tsaya an yi nazari, an nutsu akan wannan abubuwan. Ya kamata yau a ce dai mu kan kanmu mun ɗauki kibla guda, tsari wanda yake gashi takamamme, ga inda muka taso, ga inda muke so mu zo, kuma ga abin da muke so mu samu.
Abin shira gani dai shine yadda hudda ta Nijar da Amurka za ta kasance, ganin cewa ƙasashe irin su Amurka a kulle nasu batun shine na komawa ta farki na dimokuraɗiyya, yayin da a hannu ɗaya akasarin waɗanda suke goya ma sojojin da suka karɓi mulki baya a ƙasar ta Nijar na fatan ganin sojojin sun yi wa fannin dimokuraɗiyya da ma na shari'a wankan tsarki a ƙasar ta Nijar kafin suke mayar da akala.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi wa garan bawul ga dokokin yi wa ƙasa hidima, tare da farfado da tsarin bayar da horon aikin soja ga masu yi wa ƙasar hidima a ƙarshen wa'adin aikin su na tsawon shekaru 2. Tuni kuma ƙungiyoyin matasa da ɗaliban jami'o'in ƙasar suka nuna goyon bayan su ga matakin. Sai dai wasu su sun bayyana fatan ganin gwamnati ta ɗauki matakan tsarkake aikin horon sojan domin kaucewa kurakuran da aka fuskanta a baya da ya kai ga dakatar da shi. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Shekaru 32 kenan dai da hukumomin ƙasar Nijar suka dakatar da ba da horon aikin soja ga masu yi wa ƙasa hidima, wato Civicar a Faransance. Wannan kuwa duk da cewa doka ta tanadi bayar da wannan horo a tsawon kwanaki 45 a ƙarshen aikin hidimar ƙasa na tsawon shekaru 2 da doka ta tanada. To sai dai a yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta sake farfado da wannan fanni. To koya ƙungiyar masu yi wa ƙasa hidima ta Civicar ta karɓi wannan mataki? Malam Tsayebu Ali Umaru shine sakataren kula da hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya.
Eh, gaskiya muna goyon bayan wannan mataki sosai da sosai. Paske jiya ma mun je mun ga ministan ilimi mai zurfi, mun tattauna da shi, ya kwatanta mana cewa da abin da sa aka sa wannan horo na sojawa a cikin service civic, saboda wurin horo na sojawa sosai ana sa musu son ƙasa, kishin ƙasa da kuma yadda mutum zai kare ƙasa. Tunda yanzu kan in kuka ɗauka misali, lokacin da aka yi kudeta ana cewa za a kawo ma Nijar hari, inda a ci wanda suka yi service civic an musu wannan formation militaire, su ma ana iya a yi amfani da su kare ƙasa.
Ita ma dai majalisar matasa ta ƙasa ta Conseil National de la Jeunesse, ta bakin shugabanta Malam Sidi Muhammad, cewa ta yi matakin ya yi daidai ta la'akari da jerin ƙalubale na tsaro da ƙasar take fama da su a yanzu.
Barazana ta'addanci kuma da barazana ma ta 'yan tadda zamane tsaye, duka wannan matasa ya aka ba su horo za su kawo gudunmawa domin a tsare ƙasanmu, a tsare mutuncin ƙasanmu.
Jami'o'in ƙasar Nijar na a sahun gaban samar da masu yi wa ƙasa hidima a kowace shekara. Sai dai ƙungiyar ɗaliban jami'ar birnin Yamai, wato Union, ta bakin sakataranta na hulɗa da jama'a Malam Sumaila Zakari Asumana, ba da shawara ta yi ga gwamnatin na ɗaukar waɗansu matakan kaucewa irin kurakuran da aka gani a baya a cikin aikin ba da horo ga masu aikin yi wa ƙasa hidima.
Abu ne wanda an yi shi shekaru 30 da suka wuce. Daga baya an samu matsaloli da yawa inda yana kai ma da har wasu suna rasa rayukansu. Kenan muna kira da gwamnati da ta yi la'akari da waɗannan matsaloli da aka samu, waɗanda 'yan an tahi wannan abu ba za su faru ba. Sannan kuma muna kira da gwamnati da ta yi adalci, ta haƙƙi bisa ga waɗannan in suka hito sun yi waɗanda ba su yi ba sa'a wajen ɗauka aiki da wani abu wanda ya danganci haka dai.
Shi Malam Abbas Almumuni, wani masani kan harkokin tsaro a Nijar, cewa matakin ba da horon soji ga masu yi wa ƙasa hidima a wannan lokaci zai taimaka sosai ga samun ƙarin yawan mutane ga rundunar ko ta kwana ta ƙasa.
Wannan garan bawul da an kai ma doka ta bautan ƙasa yana da fa'ida. Na daidai, mutanen da ake sawa bautan ƙasa shekara.
Dubabbani ne kenan a samu kamar a yi wata base ko runduna ta reserve wanda ana iya a nemo cikin su waɗanda sun kafi kurewa, ana iya a kai su wajen haken daga, kuma akwai abubuwan da suke iya yi in bindiga ta lalace su wanke ta wajen kawo gudunmawa in ta ɓaci.
Sai dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ce matakin bayar da horon aikin sojan ba zai shafi waɗanda suka riga suka soma aikin hidimar ƙasa ba a yanzu. Amma kuma daga yanzu, ko baya ga ma'aikatu da kamfanonin gwamnati, za ta dinga aika da masu yi wa ƙasa hidima a kamfanoni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma a ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa waɗanda suka bayyana sha'awar a aika musu da su.
To wannan kenan, masu sauraro, ƙarshen iyakacin abin da muka ɗan har haɗo muku dangance da rahotannin da suke afkuwa a Jamhuriyar Nijar, musamman ma bayan ziyarar da Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya kai a ƙasar Amurka, wacce idan ba za ku manta ba ya gana da ƙungiyoyi da dama da kuma sakataren gwamnatin Amurkan domin tattaunawa akan abin da ya shafi alaƙar Jamhuriyar Nijar da ma tattalin arziki, kuma batun demokuraɗiyya ma dai ya shigo a ciki, wanda har ta jawo al'umma wasu daga ciki suka dinga tofa albarkacin bakinsu akan alaƙar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Amurka, wanda har kullum dai masana 'yan gwagwarmaya sun yi bayani cewar alaƙar ƙasar Amurka da Jamhuriyar Nijar ɗin akan fanni na diflomasiya tana nan, ba wai ta yanke ba ne, amma alaƙa ta ƙarfin soji da kuma iko da katsalandan ita ce wannan babu batunta kuma ba a fatan ta dawo. Haka zalika dai ai kun ji batutuwa akan wannan rahoto da muka kawo muku, sannan kun ji irin su Sumaila Ahmadu abin da suka tofa akan wannan rahoto. Haka zalika dai a ƙarshe shi ma dai kun ji rahotannin da muka kawo muku akan abin da ya ganganci sabunta wata doka akan abin da ya shafi masu bautar ƙasa, wanda za a ɗaga darajar su kamar yadda dai kuka saurara wajen horar da su akan fannin soji. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa gwamnatin Jamhuriyar Nijar bisa bujiro da al'amura da suka danganci ci gaban ƙasa da kuma dukkan wani abu da zai kawo zaman lafiya da ɗauki a cikin Jamhuriyar Nijar ɗin. To Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa ya kuma rufa mana asiri baki ɗaya. Mai sauraro, za mu so mu ji rahotonka, comment ɗinka ko wani tsokaci da kake ɗauke da shi a yanzu haka bayan sauraron wannan rahotanni da muka tanadar muku. Domin za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.